Matasa sun fito sun fusata sosai ganin yadda wannan abun ya faru wato a filin jirgi na Niamey. Amma bari mu kawo muku ɗaya daga ciki ya ɗan yi muku fashin baƙi akan abin, sannan sai mu zo mu yi muku sharhi akan labaran.
Ai duk arnan da ya shigo ƙasar ga, duk ɗan ta'addan da ya shigo ƙasar ga yanzu gawa ce don uban shi. Duk ɗan ta'addan da ya yarda ya shigo cikin ƙasar ga, gawa sunan shi, dama mamaci ne. Ya kamata ire-iren wannan mutanen masu aiko ku da za su aikowa, ya kamata in ga da kuna da hankali sai ku ringa cewa ku sarƙa aiko ɗiyansu. Lamarin garin Yamai yana bani mamaki. Da farko dai za mu jinjuna ga jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar FDS masu albarka da duk wani mutumin da ke sa kaki wanda aka shiga aka fita aka daƙile wanga 'yan ta'adda. Sannan kuma gwagwarmaya da talakawa suka yi a jiyan nan domin lalata wannan mahara, domin hallakar da su, domin ba jami'an tsaro gudunmuwar da ta kamata, su ma muna ƙara jinjina musu. Ubangiji Allah ya ƙara ba mu nasara. Duk inda wani ɗan ta'adda yake, Ubangiji Allah ka mana ƙarshen shi. Lamarin garin Yamai, do a hita a daina wannan magana. Maharan nan wanda kuke ganin su da bindigogi, mataimakan suna nan cikin garin. Akwai masu kuɗaɗe, akwai talakawa, akwai kuma wanda babu zaton kwata-kwata su iya taimaka mai ta'adda. Wannan lamarin shi ke faruwa. Saboda yau bai yi a ce duk girman garin Yamai, Yamai da girmanta da tsaron da ke akwai cikin garin Yamai, a ce ana tasowa ɗan ta'adda har sai ya kawo daidai a rufar sannan ya buɗe wuta, sannan a dage a daƙile shi. In ban da jarumta irin ta sojojin Nijar da jami'an tsaron Nijar da ma gwamnatin Nijar da kuma addu'a da ake cikin ma wannan ƙasai, wallahi 'yan ta'addan nan da yanzu sun ga bayan mu. Amma kasantuwar kullum ana tare da addu'o'i da tsaya ma ƙasa, kuma an tsaya da gaske ake ba da wasa ba, wannan shi ke sa ana cin nasara. Da haka lamarin Yamai ya zama wani lamari ne mai ɗumbin ban tsoro wanda ya kamata a ce a zuwa yanzu gaskiya garin Yamai taka tsantsan da kin da taka tsantsan kin da ya kamata a yi, ya kamata a maido hankali. Harin nan an yi ɗaya, an yi biyu, da safe ƙiri-ƙiri, saboda suna takama suna da ƙarfi su 'yan ta'addan suka shigo cikin gari. Ƙarfe 6 ai sahiya ce, su tada wa mutane hankali, su tada wa mutane fitina. Babu komi, wannan shine alamun nasara. Duk inda ka ga ana farmakin ka, ana neman ka, wannan shi ke nuna alamar ka ci nasara. Wannan shi ke nuna cewar muna gwagwarmaya don Allah. Wannan shi ke nuna cewar jajircewar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani har yanzu yana tsaye akan 'yan ƙasar shi, kuma har gobe har jibi kuma Allah zai kame taimako. Sannan mu wani abun zai tada mana hankali, amma idan mun tuna matakin nasara to sai mu yi haƙuri, domin babu abin da ka taɓa taka nasara cikin shi ba ƙalubale ba. A matsayin mu na musulmi mun ɗauki wannan ƙadariya ce, ko mun ɗauki wannan insha mu Allahu yana daga cikin matakan da zan mu taka mu ci nasarar rayuwa. Sannan kuma a ƙara buɗe ido, a ba jami'an tsaro gudunmawa. Baƙo in ba a yarda shi ba a kama shi. Baƙo wannan 'yan ta'addan kuna bincikawa sai kun ga cikin su shigowa ce suke babu kayan yaƙin. Kayan yaƙin ana bincike sai an ga cikin garin Yamai ake tara su. Wannan shine gaskiya. Babu garin da ya ƙarin haka. Ubangiji Allah ya kare mu. Saboda masharranta sun rige sun yi yawa, ɗiyan karuwai sun rige sun yi yawa, ɗiyan zina sun ma wannan ƙasar ta yawa, baƙi ɗiyan haure sun ma wannan ƙasar ta yawa. Ɗan ƙasa cikakke wanda ya san kishin ƙasar shi, ya san ƙasar shi, ba zai so ya ji halibin bindiga ba, ko da ta gwajin ce ta sojoji, bare ta ɗan ta'adda. Amma yau akan tarkatirkan wani mulki na banza da aka yi cikin nan ƙasai, duka wannan shi ne ake kama wani har wani mulki na banza na wohi wanda bai amfani 'yan ƙasa bai amfani wasu ƙasashe, ta dalilin shi ne duka ake kama wannan har. Allah da ya tsine muku, Allah kuma ya la'ance ku. Abinda kuka mu in alkhairi kuke mu, Allah ka muku, in kuma sharri ne kuke mu, Allah ya maida muku daraja annabi Muhammad. Allah sa mu dace.